Kafci nishaɗantarwa, zafafan gulma.
Dubai, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsintsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi kiyama. Littafin Dubai, littafi na 13. A littafin da ya gabata, littafi na 12, mun dakata daidai inda tsugunawa ya a gaban ta ya ce, ina da tabbacin ba za ki taɓa samun matsala a nan ba, my habi. Shi yasa na kawo ki ki saki ranki ki rayuwa mai daɗi. Ka mota ta ji an yi ana cewa yo kar ma ta saki ran nata mana, ba sai na kunkwashi kanta ba. Dariya ya ita kuma ta kwantar da kanta a kafadar Girani, tana jin gabanta na tsananta faɗuwa. Ita ma Girani faduwan gabanta ya fara tsananta. Tace, ki kwantar da hankalin jikinki Hibbatullah, insha Allah zaki farin ciki, zaki ji daɗin rayuwarki a gaba. Farkon rayuwarki kunci, ƙarshen rayuwarki walwala da farin ciki da womammiya. A haka suka shiga ciki, Girani tana cewa, Tahir, yanzu babarka ta kira take faɗa min kana neman bijirewa auren Saudat. Tab, babbar magana. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu fa sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Lallai kan wannan shine ake cewa gata nan gata nan su. Gaban Habib ne yayi wata muguwar faɗuwa, ta zuba lumtsatsun idanuwanta a kansa, yayi saurin ƙasa da kansa tare da cewa, ki bar wannan magana Granny, dan Allah mu je ki bawa Habib Tita da baby na guri su huta tukunna, komai dan natsuwa ne. Ajiyar zuciya kaɗai ta iya saukewa, ta fara ɗaga kafar tana mayarwa inda Granny ɗin ta cira tata, har suka shiga cikin falon, ta rinka bin falon da kallo kamar ma ba na tsohuwa ba. Zaunar da ita ta yi saman kujera, ta zauna kusa da ita, shi ma ya shigo ya zauna a gefen Granny. Kallon sa dai ta ce, ba yau zaka koma ba ne? Agogo ya kalla ya ce, kalla agogo tsohuwa, dare fa yayi, ba zan iya tafiya ba, zan kwana zuwa safe sai na wuce. Murmushi ta yi tare da cewa, to bana da gurin kwana a gidan nan, ka je boys quarters ka kwana, in ka tashi da safe ma ba sai ka shigo ba, ka wuce gidanku, bana buƙatar ciwon kai. Yace, Granny, ina jin yunwa fa. Kwalawa yar aikin ta kira ta tace, ki kawo mawa wannan ja'irin yaron abinci. Shi dai bai kula ta ba, sai ma zubawa hab ido da yayi, duk jikinta a sanye yake. Ya sauke ajiyar zuciya ya miƙe ya ce, Hajiya, a kawo min abincin ɗaki na, ciwo yake yi, zan kwanta. Bin bayan sa Hajiya Dije ta yi da kallo, ta lura yau baya jin walwala. Kofa ta ta miƙe ta shiga kicin ɗin, ta zuba wa Habi tuwon shinkafa, ta dawo ta ajiye mata a gaban ta jiro hannuwanta ta ce, sauko ki ci abinci, ki je ki kwanta ki huta. Ƙasa ta yi da kanta ta ce, ina jin kamar ma na ƙoshi Hajiya. A zahiri ba wai ƙoshin ba ne, kawai dai zuciyarta babu wani daɗi ne da abinci zai samu guri ma har ya shiga cikin cikinta. Ɗabi'ar Girani ita ba mai ƙididdiga ba ce, hakan yasa ta ce ba dai kyau, babu dai kyau kwana da yunwa, kuma damuwa ma ba mafita bace, sai ma ƙarin shiga matsala. Yanzu tashi mu je ki wanka sai ki kwanta ko. Kame kamar mai jiran umarni ta yunkura ta miƙe. Girani tana yi mata sannu kaɗai ta ji wasu hawaye ne suka zubo mata. Haka Girani ta shige ciki har da ɗakin ta, ta buɗe ban ɗaki ta ce, ki wanka da ruwan ɗumi, ga gajiyar ki ma za ta warware, sai ki samu ki kwanta ko. Ita Giranin ta ita batta, ita kuwa ta faɗa bathroom ta sakarwa kanta ruwa tare da lumshe ido tana shafa cikin jikinta. Ta jima tana yin wanka, tana jin sanyi a cikin ranta, ba wai na gushewar damuwa ba, sai dai kawai na ruwan da yake ratsa ta. Ɗauro tawul ta yi ta fita, ta tsayayo ta zo ta tsaya a gaban miro, ta shafe jikinta da mayuka masu kamshi, ta ja under skirt ɗinta har saman ƙirjinta, babu fan bare ma barziya, ta haye gado ta kwanta, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Cikin dare ta ji an ƙwanƙwasa, an kwanta kusa da ita, ta buɗe idon ta tsorace. Ya sauke ajiyar zuciya tare da zura hannuwansa cikin siket ɗinta ya ce, wallahi na kasa bacci a biki, sha'awar ki ta tunzuro min abun nan, ba zan taɓa samun natsuwa ba idan ma ba na je ne a tare da ke ba. Tura shi da sauri za ta tashi, yayi saurin haɗa ta da katifar ya ce, daga ni sai ke a ƙasa. Jira ne ta daga ni sai ke a ƙasa. Granny tana sama ta yi bacci, ki bar ni na huta Habibti ta. Damuwa ta yi min yawa, na rasa ta wacce zan je. Ba zan iya ba Habibti, ba zan iya auren wata bake ba, ke kaɗai nake so. Rufe masa baki ta tace cikin kuka, ba zan taɓa jin haushin ka ba Tahir, idan ka yi aure zan ma fi farin ciki da hakan, dama na san hakan za ta faru. Na shirya ma zuwa wannan lokaci, ni fa Tahir kaɗai tsanarka nake ji a cikin zuciyata, na rasa ma ya zan yi na saba da kaina, na sabarwa kaina da son. Daga mata hannuwa ya ce, karki damu, karki damu da sai ma kin ji kina ƙauna ta Habibti. Ni na sani kuma na yarda kina sona, lokaci ne kawai bai ba.
Za ki gane hakan, na san dai za mu yi aure, duk tsanani duk wuya ni ne mijinki. Rufe ta da ƙirjinsa ya fara sarrafa ta, ta girgiza masa kai tana kuka ta ce, na yi wa Adda alƙawari ba zan ƙara zina ba Tahir, dan Allah kada ka takura min dai. Yatsan sai ɗora a bakin ta ya ɗago cikin tsintsiyar hannu. Tsinkewar murya ya ce, wace ce? Wace gudumawa ta bawa rayuwarki da zaki yi mata alƙawarin kashe ni? Me yasa ma kika sabar min ma da shiga jikinki bayan ma kin san zaki guje ni? Habibti, wallahi Allah ne ya fi kowa son ki da son ganin rayuwarki ta inganta, amma ya zan yi da kaina? Ni jarababbe ne akan ki, ba zan iya haƙura da ke ba. A halin alhalin kuma ina son kuma in gani a cikin wawuro bakin ta ya haɗe da nasa cikin yana mazari, ya haɗa dukkanin ƙarfinsa da Allah ya hore masa ya danne ta, ya rinƙa kissing ɗinta ta ko ina. Ita kan ma yau ba ta jin sha'awarsa, wani haushinsa ma take ji idan ta tuna wai iyayensa aure za su yi masa bayan ma ya gama lalata mata rayuwa. Sai ta ji wani irin malolin baƙin ciki ya taukare ta kirjinta. Haka nan ba ta so, tana ji tana gani ta ture shi, ya buɗe ta ya fara lasar abun nan nata, yana wata jijjiga abun nan nata ɗin. Murza nonon ta yake yana lashe ruwan gaban ta, yana buɗa ta yana lashe ta da shammace ta. Tuni ta shammace shi, ta miƙe ta yi wani uwar dira, ya tafko ta ya cilla ta saman gado, ya janyo kafafuwan ta ya buɗe, ya ci gaba da sarrafa ta kamar yadda ya fara. Dukansa take ta ko ina har dai yayi nasarar buɗa ta, ya fara danna abun nan nasa abun nan nata. Nishi yana kiran sunanta. Sai da ya gama daidaita zama abun nan nashi, sannan ya kwanto ya sake tafko nonon ta, ya fara abun nan nata da wani salo da ba ta taɓa jin irin shi ba. Yana ratsa ta amma tana ji tana jin zafi. A rayuwarta haka ta bi ta ji ba ta buƙatar shi. A rayuwarsa ya tsani wannan abun da take masa, matuƙar ya zo zai mata abun nan. Yayi ta jira mata abun nan nashi amma ta ƙi nuna masa jin daɗin ta. Haka ne ya sa shi fara yi mata cin da yasa dole ma sai da ta maganto. Ai kuwa kafin ma ka ce mai wannan ta fara ihun daɗi, tana kuka tana yi masa magiya, shi kuma yana ihun daɗi zai shige shi. Ya ɓata lokaci yana abun nan kamar ba zai daina ba, sannan ya releasing ya faɗi gefe yana mayar da numfarfashi yana lasar baki. Janyewa ta daga jikinsa a hankali ta miƙe tana dafe da jikinta saboda wani masifaffen ciwo da yake mata. Ta nufi bedroom ta tsuguna ta dafe batub tana jijjiga kanta tana hawaye tare da wani kuka mai ciwo, tana jin bayanta kamar zai rabe gida biyu. Azabar ciwon ƙara gaba take yi, bata san ma sana ta saki wata kilimanniyar ƙara ba da ta sanya ta haɗin durowa daga kan gadon. Da gudu ya shiga bathroom ɗin ya ganta kwance riƙe da ciki tana ta juya ƙasa. Da sauri ya fita ya ɗauki boxers ɗinsa ya sanya, ya koma ya sake kamo ta jikinsa ya ce, Habi, ne ina ne garin ya ne ciwo ne yana yi miki? Daga kanta ta idanuwanta a lumshe yana zubar da hawaye tana ƙara riƙe cikinta, ya ɗaga ta da azama ya fita da ita ya kwantar da ita ya fice. Sama ya haura da sauri ya shiga knocking ɗin ƙofar da za ta kai shi ɗakin baccin Granny. Bugu bugu ta ji ba na hankali ba, ta miƙe da sauri sauri ta fita. Ta buɗe ta gan shi tsaye ta ce, lafiya? Hannunta ya kama ya ce, ban san meye matsalar ba amma Habi ba ta da lafiya, sai riƙe cikinta take yi. Bin sa ta yi suka nufi ƙasan suka shiga ɗakin suka tarar da ita a ƙasa cikin yanayin azabar ciwo. Da sauri suka matsa suka kalli juna ya ce, Granny, ko asibiti za mu kai ta ne? Tana jin jiki fa. Tsugunawa Granny ta yi ta ce, cikinta na wata nawa ne? Yana kai hannunsa zai ɗauki Habi ɗin ya ce, wata 7. Bai iya ƙarasawa ba saboda yadda ya ji ta fara jijjiga. A guje suka yi waje cikin tashin hankali suka sanya ta a mota. Granny ta yi wa security magana suka rufa musu baya suka nufi wani asibitin kuɗi da ke cikin garin Azare. Suna zuwa suka ɗauke ta suka nufi wani ɗaki da ita suka fara kulawa da ita. Sun sha wahala sosai kafin nan suka sa mata ruwan naƙuda. Kafin su sa mata ruwan naƙuda saboda ganin ana shirin yin biyu babu. Da taimakon suna zuwa suka ɗauke ta suka nufi wani ɗaki da ita suka fara bata kulawa. Sun sha wahala sosai kafin nan suka sa mata ruwan naƙuda saboda ganin ana shirin yin biyu babu. Da taimakon inducing ɗin da suka yi mata da kuma jajircewar su suka ciro mata kyakkyawar katuwar yarta mai masifar kama da tayi, suka dukufa wajen ceto ta ta rayuwar. Fita suka yi da jaririyar da nufin kai ta ɗakin da za a ke kula da ita. Tahir da ke zaune ya haɗe kai da gwiwa sai bugawa zuciyarsa take, ya ɗago da sauri ya nufo su. Dokta ya masa murmushi ya ce, an yi nasarar ciro maka baby girl ɗinka, tana cikin koshin lafiya, sai dai ba ta kai lokacin haihuwa ba, za a kai ta ɗakin kulawa. Ita kuwa uwar tana cikin halin koma sakamakon hatsarin jijjiga da ta samu, sai dai ku Ku taya mu da addu'a Allah ya dawo da ita cikin hayyacinta nan da ƙarfe 2 rana, idan ba haka ba komai zai iya faruwa da ita. Ba Tahir ba hatta Granny sai da cikin ta ya kaɗa, wasu hawaye masu zafi ne suka zubo masa, ya ce, "Dokta, kada ku yi sakaci don Allah, tana da muhimmanci a rayuwata." Dafa shi ya ce, "Insha Allah komai zai zo da sauƙi." Matsawa ya leka fuskar yar tasa kyakkyawa da ita, ya sauke ajiyar zuciya tare da mika hannuwa ya karɓe ta, ya zauna ya zuba mata idanuwa yana jin wani tausayin kansa da Habi da kuma yar tasu da yake fatan ta zame masa raba gardama, ko kamar da yarinyar take yi da mom ɗinsa ma ya ishe sa zuciyar mom ta yi sanyi ta bar shi ma ya auri Habib ɗinsa. Da waɗannan tunane-tunanen ne Granny ta matso ta kalli yarinyar ta ce, "Masha Allah lele, kamar kumbo, kamar ma katanga, ga tukuicin saɓawa ubangijin nan da ka samu, sai ka yi ta kallanta a matsayin yar zina." Ji yake jinsa ya buga ya ce, "Granny, dan Allah kada ki ƙara faɗa min haka, ni fa ban san a danganta min ƴata da laifin da na aikata ba ita ta yi ba." Karɓar ta likitan yayi ya ce, "Muna buƙatar jini, uwar ta zubar da jini sosai, za a ɗaura mata." Miƙewa ya ce, "Za a iya ɗiba a jikina, jinin mu iri ɗaya ne." Ɗakin da zai kai bebin ya shige ya yi mata abin da ya dace, sannan ya dawo suka nufi lab suka ɗibi jinin nasa. Duk da haka dai sai da aka nemi ƙarin leda ɗaya aka siya aka sanya mata. Ranar a asibitin dukkanin su suka kwana, sai da asuba Granny ta ce ya je ya nemo musu kayan amfani ya kawo musu. Ai kuwa ta ga hauka, kaya kamar za su buɗe shago ya kawo musu. Lokacin da aka fito da kayan faɗa Granny ta fara, ita ce maza maza ya rage ya kai gida, ai ba dawama za su yi asibitin ba da zai je ɗebo wannan haukan. Zama ya nema ya yi aure ce sai dai ke rabar ba za su koma ba, gidan ma akwai ukun waɗannan. Bata ƙara cewa komai ba, ta koma ta zauna tare da kiran wayar gwamna Waziri. Tun jiya yake kiran wayar Tahir ya ƙi ɗagawa, ganin kiran mahaifiyar ta sai ya sa shi ɗagawa da sauri, zuciyarsa na bugawa saboda tunanin ko me dalilin kiran da ake masa haka. Sallama yayi mata tace, "Lafiya lau Waziri, ka faɗa wa Safina Habiba budurwar Tahir ta haifi ya mace mai kama da ita, yanzu haka ma muna tare a nan Azare." Wata firgita Alhaji Waziri ya ce, "Wa inna lillahi, kuma haihuwa kuma, wai dama da gaske yaron nan yake ciki yayi wa irin nan? Haba inna, ya zaki haka dan Allah, ya za a yi ki daure wa yaron nan gindi ya ci gaba da iskancin sa? Kina gani fa tun jiya muka yi masa magana da muka yi masa maganar ranar aurensa da Sauda ya fice bai sake waiwayen mu ba, irin duniya ya kira gawa, ƙarshe ma ya sa uwarsa blacklist. Haba hajiya, wannan ai zubar mana da kima ne da mutunci kamar ni a katse shi da cewa ko ma menene aikin gama ya riga ya gama. Tahir ya yi wa budurwarsa ciki ya kawo min ita, ga ta a hannuna, kuma dama ai tarbiyyar ku ce hakan, abin da yaran ku suke so shi za ku yi musu, saboda haka shi ma ku bar shi da abin da yake so. Sannan kaddarar 'ya'ya tana kan kowa, ita ma haka iyayenta suka zo ba rubutun, ita ma ba haka iyayenta suka so kaddara ta ya kasance ba. Rubutunta tawadar Ubangiji sai ta haɗu da shi sun yi wannan abun kunyar, shine kaddara. Kashe wayar tashi yayi, ta karɓi bebin a hannun Tahir da ke shigowa, ya zauna yana kallonta tana goge mata jikinta, tana shafa mata zaitun tare da tofa mata addu'o'i a jikinta, ta sa mata pampers, ta sanya mata kayan sanyi, ta ce, "Kai mata huɗu ba, kai mata huɗu ba kuwa?" Girgiza kai yayi ya kuma cewa, "Saboda ni?" Ta kuma cewa, "Saboda me baka mata huɗu ba fa?" Buɗe runannin idanuwan sai ya ce, "Na rasa sunan da zan sanya mata Granny." Murmushi ta ce, "Ka sa mata Safinatul Naja." Da sauri ya dago ya ce, "Sunan mu?" Daga masa kai ta ce, "Eh, akwai ma'ana a cikin hakan." A jin zuciya ya karɓe ta yi mata huɗubar, yana jin ƙaunar yarinyar tana mamaye duk wani gurbi da ƙaunar uwarta da ta rage a zuciyarsa. Dagowa ya ce, "Tun ranar da na fara bata rayuwa, tun ranar da na fara bata rayuwar Habibta, wannan sunan fa Habita, Allah ya jarabce ni da ƙaunarta har ina jin kamar ma mutuwa zan yi idan ban aure ta ba. Granny, na sani Habi ba ta sona saboda tana kallo na kallo mafi munin ƙaddararsa. Don Allah ki shige min gaba mu yi aure da ita, ba don kaina ba sai don matsalan ko ce maslahar rayuwar mu dukkanin mu da ta shafe mu har da ma Safna." Mamaki ne da tausayin sa ya cika zuciyar Granny, ta dafa shi ya ɗago kansa kawai sai ta ga hawaye yana shatta a idanuwansa, ta ce, "Subhanallah lele, me kuma abun kukan a cikin wannan lamarin? Mutum ko ya ki Allah ai ba zai ce maka a'a ba, sai dai kan babbar matsala shine daidaituwar yarinyar nan da mahaifanta." Share hawayen yayi, miƙe matsa gaban gadon da take, ya ce, "Ban damu da kowa ya so tarayya ta da Abi ba, burina kawai ita ta amince da ni, ta daina yi mini kallon da take yi mini. Granny, ina son Habibtina, Ni kaɗai na dace da zama mijinta saboda ni ne silar kowace irin lalacewar tata. Kansa ya ɗora ƙirjinta, ya ji wani numfashinta yana sauka a slow motion, ya shafa fuskar, ya sauke murmushi, ya kwantar da bebin a kusa da ita ya fice. Granny miƙewa ta je ta tsaya kan Habi, ta zuba mata ido, gaban tana tsananta faɗuwa, har baccinta irin na sahabinta ne, hatta fatar ta ita dai wannan kama tana bata mamaki. Tabbas da ce sahabi yana ƙasar nan da za ta ce wannan yarinyar akwai wani abu da ya haɗa su. Komawa ta ta zauna tana ci gaba da kallon fuskar Habi. A fili ta ce shekara 19 kenan da Sahabi ya koma England da zama, bai taɓa zuwa ko da ziyara ba. Share hawayenta ta yi ta ce idan ma na mutu ƙila zai zo. A haka Dadi ya zo ya same ta a firgice, ya shigo, ta miƙe da sauri a daidai tsayuwar shi, ya ce haba haba ina ne haka? Maganarsa ce ta makale a baki lokacin da ya sauke idanuwansa kan fuskar Habi, maimakon ma ya karasa abin da yake shirin faɗa sai karasa da faɗin sahabi. Kallonsa gira ne ta yi da sauri ta ce kai ma ka gani ko Aliyu? Na ɗauka ni kaɗai ce nake ganin kamar. Na yi tunanin ma kulafuci na son ganin sa ne ma ya sa ma nake ganin wannan yarinya tana min kama da shi. Ashe ma ba ni kaɗai ba ne, ashe kai ma kana gani. Zama yayi dabar a ƙasa ya ce tun da nake ban taɓa ganin abin da ya tsinka min laka irin wannan halittar ba. Inna, a ina Tahir ya samo wannan yarinyar? Share kuncinta ta yi tace ban sani ba Aliyu, ne dai ina jin tsoron wani abu. Girgiza kai ya ce karki kawo wannan a ranki, babu haka a fayil ɗin rayuwa, a fayil ɗin rayuwar Sabi, kawai dai kamata kuma kin san ita halittar Ubangiji aya ce. Na san shi ma Tahir bai taɓa kula ba, ko da yake bai san ma babban nasa Sabi ba, sai a waya suke. Mika hannuwa ya ɗauki yarinyar da ke ta baccinta, ya zauna yana ƙare mata kallo a hankali, ya haɗe wani yawo mai ciwo, ya ɗago idanuwansa da suka kaɗa suka yi jajir, ya zuba su akan fuskar Tahir da suke shigowa da likita. Yayin saurin kawar da kai daga kallon Dad yana cewa likitan, ka zo ka duba ta, idan ba za ka iya ba na fita da ita waje kawai. Juyawa daɗin ya yana kallon sarautar Allah, bai iya cewa da shi komai ba har sai da ma likitan ya gama abin da zai ya fita, shi ma ya juya zai fita, sannan ya gyaran murya tare da kiran sunan shi. Tsayawa ya juyo ya sanya hannuwansa da yake ta kokowar tsayar da su suka zubo masa sosai, yake tausayin mahaifin nasa saboda ya san wannan abun da ya kamar sanya fetur ne ya kesta ashana a saman martabar gwamna waziri. Ya fi so ya fito shi yayi, ya zo ya zauna ya ce ina yi maka murnar samun karuwa da kai Tahir, Allah ya raya maka ya ba mu ikon tarbiyyantar da Safna bisa sunna. Dagowa idanunsa a diga da hawa ya ce dad, daga masa hannuwa ya ce ya za mu yi da kai Tahir, tunda dai mun haife ka, hakan ma na gode ma Allah, ni kuma da kai da dan uwanka ya jarabce ni Tahir Mahfuz, kun zame min jarabawa a rayuwa, kun zame min jarabawa a rayuwata, da kai da dan uwanka, da ku Allah ya jarabce ni. Girgiza kai yake sosai yana kuka ne cike da nadama ya ce wallahi da ko yanzu idan ba ku amince min na aure Habib ba, ba zan iya riƙe kaina daga gare ta ba, saboda zuciyata ita kaɗai take so. Murmushin ta kai ce ya ce zaka aure ta Tahir, gara ma na baka abin da kake so kafin ka ja min abin da yafi wallahi tallahi ba zai aure ta ba Aliyu. Cewar mum da take shigowa kenan. Tsayawa ta yi a gaban su tace ba zai taɓa yiwuwa ba ka cakuɗa min zuriya da shegu, sannan ma ka canza wa shegiyar yarka suna, baka isa ma ka sheganta min suna ba wallahi, ka ji na faɗa maka, dan iska mara tunani, zaka ɗauki suna na ka sa mata. Miƙewa ya ce dan Allah ya isa ka mun, Habibta bata san ba ta san hayaniya, kada ki tashe ta. Wai ɗaukakken duka ta kai masa wanda ya ga tsargin wuta a idanuwansa, ya zuba mata ido tare da sauƙin numfashi, dan kan ya maru iya maruwa a hannun uwarsa. Wannan dajin dai kan ba mu san ranar da za ta kare ba, mu dakata a nan wurin ba don komai ba, saboda na ga kamar na fara ganin 8 8 7 7 ko yunwa ne, ni ma ban gane ba, ina ganin na manta hanya ne, shi yasa za mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abubuwan za su kasance. Kun gane ai ko?